Muhammad ba kowa ba ne face mutum ne dan uwanku, saboda haka zan za ku yarda da shi. Kun gane ko? Kuma Allah ta'ala ma ya ci alaihi, Allah ya hada ta abin da akan wannan gashi nan sai wa qala wa idza
وإذا رأيت الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزؤا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
To wa idza ra'aka alladhina kafaru, in waɗanda suka kafirta sun ka ganka, yattakhidun ko in yattakhidunaka illa huzun, ba su kanka da komai sai izgili, wato su dora maganganu na izgili. Yaquluna, suna cewa hada alladhi yadhkuru alihatakum, wannan shine ke ambatan gumakan ku kina aibanta su. Wa hum bi dhikri rahmanin kafirun, alhali su kuma suna masu kafirta da ambaton Allah mai rahama. Ashe kenan izgili gare su yayin ya kamata ya koma. Wa min al-istihza'i bihi istijaruhum al-azab, fa daga cikin izgili su ce a abin a kawo musu azaba. Fa qala ta'ala, Allah ya ce:
خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
To khuliqa al-insanu min ajal, an halitta mutum don gaugawa, annahu li kasarati ajali, dan yawan gaugawa fi ahwalihi, ga halayen sa, annahu khuliqa min, kamar wato gaugawa ita zan ma da ita ba abin da aka halitta su da shi. Sa'urikum ayati, Allah ya ce zan nuna muku ayoyi na muwajibi alqawla na da ni fil azab, na azaba za su zan nuna muku. Wala tasajilun, kar ku nemi gaugawar sauka fi gare su. Fa arakum al-qatl bi Badar, bayan haka nan Allah ya nuna muku an ka kashe su ga Badar. To ci gaba.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Idan aka ce musu azaba za ta zo, waya kulu da sai suna cewa mata hadal wa'd, wannan wa'adi na cewa kiyama za ta zo a yi muna azaba, yau ce zai zo? In kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya cewa ta kenan ba mu san abin ba gaskiya ba, tunda ba mu san lokacin da zai zo ba. Qala ta'ala:
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
To qala ta'ala, Allah ya ce law ya'lamu alladhina kafaru, da waɗanda sun ka kafirta sun sani, da sun san hina la yakufuna an wujuhihim nar, lokacin da ba su iya kanjewar wuta daga fuskokinsu, wala an zuhurihim, kun ba su iya kanjewar wuta daga bayan jikinsu, wala hum yansarun, kuma sun san ba su iya hanawa, ayyum naquna min ba iya hana su daga wuta bin kiyama a ranar kiyama. Da sun san haka nan ma kalu zalika, da ba su haka ba. To ci gaba.
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Bal ta fihim kiyama, a'a, wato kiyama za ta zo musu bagatatan da ta auke, ba san san da za ta auku ba. Wato mai kan fata wato mun ta ta matan da su ta sa su su wala yasduna rada, kun ba su iya hana wa abin, ba su iya mayar da ita, wala hum yanzarun, kun ba za a yi musu jinkiri ba li tabbatin don su tuba, aw ma da ko ku kawo wani uzuri. Wala qad suji'a eh
Ba haka yake.
Yanzaruna ne. Ci gaba.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
To wala qarsu bi rasulin, wato kuma yan an izgili, ya an ma izgili ya Muhammad, kar ka damu. An yi izgili ga manzanni min kabla ga bayan ka fi tafiyatu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma ana hankultar da annabi ne sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ake masa na walakanci kada ya damu. Wato an yi izgili ga manzanni waɗanda an gabanin sa. Wa haka bil ladina sukiru minhum ma kanu yasadu, waɗannan da sun ka zan suna izgili Waɗanda sun kafirta daga cikin waɗanda sun kai fikirin sun kai izgilin daga cikin su, abin da sun kaza suna izgili da shi ya auku gare su, ya sauka. Menene abin da suke izgili da shi? Shine azaba. Fa haka za ya diku bi man istaza bi, haka nan kamar yadda azaba ta sauka ga waɗancan, haka nan azaba ke sauka ga wanda yake izgili da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya shirya da mu. Eh, ban ji ba. Fakaza.
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
To, kullahum, ka ce musu, man ya kana hukum bil laili wan nahari, shin wane ne ke tsare ku da dare ko rana, min rahmani, daga azabin mai rahama? Domin azaba in ta taho daga mai rahama ta ji tsanani, wato an wuce rahama an kai ga azaba, azaba za ta yi tsanani. Wane ne ke tsare ku daga dare da rana daga azaban mai rahama, min azabin da azaba shi in nazala bikum, har ya azaba ta faru gare ku? Ai la ahada yaf'al zalik, ba wanda ke iya hanawa. Wal mukhadabun la yakhafuna azaban Allah, wadanda ake magana da su ba tsoron azaban Allah, li in kari da don suna ganin kamar azaba ba za ta auku ba. Bal hum an rabbihim mu'ridun, su masu kauda kai ne daga ambaton ubangijin su, daga Qur'ani wanda ke musu gargaɗi. La yatafakkaruna, ba su tunani, wala yata'araluna lahu, ba su gittawa gare shi, yasma'u, ba su saurari, ba su gittawa don su saurari abin da a ciki min al-adillati, na hujjoji, allati tafakkaru in tafakkaru fiha in tafa'u, ga al'amura wanda yake da sun yi tunani cikin su, da sun yi amfani da ma zikirin da abin da ke shirye da su zuwa ga tsoron Allah, wa tarki da su za da bani aiki. Zo ci gaba.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
Am lahum alihatan tamna'u, ko kuma suna da wasu abin bautawa waɗanda suke gumaka waɗanda suke bautawa, tamna'u, wanda yake suna hana su daga azaba, min dunina, wanda ba mu ba. Alahu man yamna'ukum minhu gairuna, suna da wani wanda ba mu wanda ke hana su daga azaba? Wal jawabu la, ba su da. La yastati'una, su ko da akwai waɗanda suke bauta ma, to waɗannan da suke bauta ma ba su iya taimakon kawunan su, balle su taimaki wani. Ai fa la yansuruna, ba za, saboda haka ba za su iya taimakon waɗanda suke bauta musu don ba su iya taimakon kansu da kansu. Wala hum minna yushabun, sannan kuma ba a iya jaye su daga azaba, ko kuma ba a iya tsare su. Sahibahu, wato ya maƙwabtaka da shi, ya tare da shi, ba su iya tsayawa tare da su don su tsare su daga azaba. Yuqalu sahibaka Allah, ana cewa Allah ya san tare da kai, wato kenan ba ana ke tsare ka, ai haka saka wa a jara ka ya tsare ka, wato kenan ba mu iya taimakon su, ba mu iya neman musu agaji don mu a tsare su. To ci gaba.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Bal a'a, ai dama za mu min kaunihim mahfuzina, kabar bi kala alatin, ka ce ka magana cewa wai Allah zai sa abin da guma kan su za su tsare su, ko abubuwan bauta wasu za su tsare su, kabar wannan magana. Bal inna ma hum fihi min al-khibri, wato abin da suke cikin tsari, inna ma huwa qawluhu matana haula, wato tsare wanda an kai musu yanzu na ganin kamar suna zaune lafiya. To maganar Ubangiji ce da yake muna jiyar da waɗannan daɗi wa abawun da ubannin su bima an amna alaihi, saboda ni'imar da mun kai musu lil istidraj, wato muna jan su har su fada cikin halaka ban sani ba. Hatta kana alaihim al-umur, har su zan rayuwa ta yi tsawo akan su, ga tabu da zalika su mutu ga wannan suka kawo ba za su mutu ba.
Afala yarawna anna natil ardi min nan kusa kin ba su ganin mu muna zo mu ƙasar su nan kusa nan a tsara muna rarrage ta daga sasanninta. Bil fatah lin nabi sallallahu alaihi wasallam, kullum muna zakuwa muna yaƙin kasa, muna cin wani abu, muna rarrage su daga gare shi. Bi taslid lil muslimina ilaiha, muna sa musulmi su ja akan juz'in ƙasar su. Wa aznata amal juyushir rasuli ila nafsi, domin wannan aiki sojojin annabi ne masu zuwa suna cin kasa kullum suna rage Quraishawa ko wato Allah yake mu ke yi domin suna yi don Allah ne ba don kansu, don haka a ce Allah ke yi. Abin nan ta ko ila nafsi ta ala ta'ziman lahum, dan girmama su sojojin annabi. Wa isharatan ila annahu bi qudrati, kuma ishara ne da wannan da ikon su ne. Wa fihi ta'zimu lil jihad, kuma wannan ya nuna akwai girmamawa ga jihadi wal mujahidin da masu jihadi. Afa humul ghalibun, sun cin su ne masu rinjaya? Wal jawabu la, bal annabi wa ashabu. Suna faɗa suna cewa dan me ake yi, alhali kullum jama'a su ragewa suke yi, ƙasar su ragewa suke yi, amma ba su ganewa, kullum faɗa da suke suna da mani faɗan nan zai iya amfani.
Haka ne kallon.
Eh.
Ali a hukum ɗin ko haka yake ne?
Eh.
Duka ya ta ali a hukum ya sa ha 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 uku. Lamu.
Ali hatu wato abin nan ha guda ne.
Yawa, haka ce kai ko?
Eh.
Akwai wani gyaran ma gaba.
Can kuma gaba inda aka ce bal inna ma Inna ma huwa ne aka
Inna ma huwa.
Ina ne?
An taɓa gyara.
Nan gaba a cikin
Bal inna ma huwa.
Min al-hifz inna ma huwa qawluhu.
To an sa hum.
Hum ya aka sa.
Eh.
Inna ma hum aka sa.
Inna ma hum.
A an gyara. To ga wani magana. A ku saurara. Alhaji Faruk Haruna Danja ya kawo zakka wato ta ₦5,000 sadaka kamar yadda mahaifinsa marigayi Alhaji Haruna Danja ya saba kawowa kowace shekara irin wannan a wannan lokaci zamanin da yake da rai. Allah ya ji kansa, amin. Allah kuma ya yafe masa, kuma zuriyarsa Allah ya tsara musu albarka.
Wani da wasu na iya fita kuɗin zakka maimakon su ba mutane su mutane kai su Maka.
A'a, ba a kai mutane da zakka zuwa Makka. Domin zuwa Makka abin nan farlu aini ne ga wanda Allah ya ba iko. Kun gane?
Amma in an ba mutum.
Ba cikin zakka ba.
A wasu in an ba shi ya mallaki wato yana iya zuwa.
Yana iya zuwa yi. To kenan ba za a ba shi wajen ba fakiri ba ne.
A ayan ba shi yawa da.
To ci gaba.
قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
To kullahum ka ce musu inna ma unzirukum bil wahyi, wato ni ina muku gargaɗi kawai da wahayi daga Allah, la min qibali nafsi, ba ni ne ke tsara magana ina faɗa muku ba, balle ku yi mata. Wala yasma'u du'a, amma kuma daidai ko kurma ba ya jin kira idan ma yunzar, lokacin da ake musu gargaɗi ko ana kira ba su ji. Ai hum litarkihim al'amala bima sami'u, don suna barin aiki ga abin da suka ji min al-inzari na gargaɗi, kasun sun zan kamar dai kamar kurame kenan. Saboda haka su kurame ne, ko ana faɗa musu ba su ji, ko an ce daga Allah ne sun ce a daga gare su ne. Kun gane? To ci gaba.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
To wala in masafana fatan kuma in wani abin nan kurawa ta wuta azaba ta wato ta azaba ta na azaba da duka daga azaba ubangijin ka ta shafe su, in wani kurawa ta shafe su, Daga cikin azabar Ubangiji, la yaqulun ya wayna, za su ce kai kanmu, inna kunna zalimin, wa lalle mu ne mun ka zama masu zalunci bil ishraki, da yin kafirci da shirki, wa takazib Muhammadin, da ƙaryata Muhammad. Wato yanzu na kai, amma da azaba ta zo musu, wannan za su yi nadama.
Ga musulunta ta da za ta mana.
To shi kalmar shahada wanda yake ma'anar da ba abin bautawa sai Allah, bautan nan ba yadda mutum yake so ba, sai yadda Allah yake so. Don haka wato Allah ya aiko muna manzonsa ya nuna muna yadda ake bauta masa. Shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Faɗi mu ji. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wato in mutum ya musulunta sai ya bar rayuwa ta al'ada ya komo ga irin ta musulunci, ko ni zaki sai yadda Allah ya ce. Sai za ke yarda? To abin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, Isa manzon Allah ne, Jesus manzon Allah ne, amma yana gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wanda Muhammad ya taho da shi, shi ake komowa gare shi. Isa ma ya ce mabiyansa ku riƙe abin da nake gaya muku har abin nan har Ahmad ya zo, wanda yake shi zai gaya muku abin da ba zan iya gaya muku ba yau. Saboda haka kowane kirista, in dai kiristan ƙwarai ne, wajibi ne ka zan musulmi. Allah ya taimake mu gaba. Yanzu sai musulunta, sai ki take wanka. Kina da miji? To Allah ya baki. In ki take wanka kuma ki kame baki daga ci da sha har rana ta faɗi, amma gobe kuma sai ki ci gaba da azumi. Me sunan ki? Eh? Mene ne? Laraba. To wani kike so a baki? Maryam. To shi kenan Maryam. Ko da ke gama da Laraba da in ba ko wani Maryam wanda an kai kamar farin Laraba. Kamar Laraba.
Ga wani wasu ta kuma.
Daga ina kake? Eh, ina muri. To, ko? To, madalla. Wato idan mutum ya musulunta, kamar ya yarda al'adunsa duka na rayuwa, kuma sai abin da Allah yake zai. Wannan shine ma'anar kalmar shahada, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. You understand? You understand? Ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Bautan nan ba da mutum yake so ba, sai yadda Allah yake so. Don haka ya aiko mana manzo don mu yi abin da yake. Manzon nan shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. There is no deity worthy of worship except Allah, and Muhammad is the messenger of Allah who brought us rules and the regulations of life. You understand? Jesus was not son of Allah, but he was created by Allah to be the Lord. Like Adam was created without no mother, without father, no mother. You understand? Say la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da shi kenan, daga yau ka zama musulmi. Wani ya shafi musulmi ya shafi. Kuma haka nan abin da ya shafi sauran musulmi. Allah ya taimake ka. Ni sunanka? Muhammad. Wadda haka
Da sunana Uke na
To, da shi sunan. Da yanzu sunanka Muhammad.
Wanka ce, Muhammad.
To, shi kenan, wato abin nan dama ya musulunta. To, ina za mu tashi? Ko ya walana in wato kenan duk rikicin da suke yi da kiyayyar da suke nunawa, rada azaba ta zo mun sai su dora nadama. To, kuma bayyana ta'ala ma sayaqa'u inda ityani ma unziru bi. Sannan bayan an bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne kuma da manzancin sa da abin da ya wajaba a yi imani da shi. To nan abin da aka yana bayyana wa zakuwar abin da aka musu gargaɗi da shi, wa qala wa nada'ul mawazin.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
To ga abubuwan da ke zakkuwa ranar kiyama. Wa nada'ul mawazin al-qist, muna azawar ma'aunayya na adalci.
Ai zawatul adl, waɗanda yake na adalci a yawmin qiyama, wato ranar kiyama. Wala tuzlamu nafsun shay'a, ba a zalunta ko wace rai da komi min na kasa hasan da in alheri mutum yayi ba a rage masa shi, aw ya sayyatin, ko kuma mugun aiki yayi ba a ƙara masa don a yi mai wai azaba. Wa in kana misqal habatin, ko dai aiki ya zan dan kaɗan gwargwadon ƙwayar abin nauyin, wato ƙwaya na khardali ta komayya, a sai na za mu zo da ita, ai bi mawzuni hawa, to za mu taho da auren sa. Wa kafa bina hasibina, Allah ya ce mun isa mu zan masu lissafi, mu da masu lissafi wa fi kulli shay'in ga komi. Wal garal min abin da ake nufi a tabir tsoratarwa, fa innal muhasab idza kana fil ilmi, in mutun wanda za a wa hisabi ya sani, bi haythu la yumkinu an yattabi'a alaihi shay'un, ya sani kuma ya tabbata ba abin da aka ciki za a na zai zo. Wa fil qudrati, kuma ya san ikon Allah, bi haythu la ya'jibu an shay'in, ya san Allah ba abin da ke buwaye shi. To fa hakikum bil akhir, ya wajaba ga mai hankali an yakuna ala ashaddil khawf min zan bisa ga mafi tsananin tsoro daga wannan abu. Wal mizan wahid, shi ma'aunin nan guda ne li jami'il a'mal, ga dukkan ayyuka na talikai. Wa huwa jismun mahsusun lahu lisanan, wani jiki ne shi, wato abin nan ma'aunin akwai a ayyukan abin nan ke bantacce, yana da harshe wa shi fatani, kuma yana da abin nan sakuna biyu waɗanda ake aza kayan aiki, wa amudu kuma akwai cikin wanda ake aza shi a kai. Wa Mika'il Hafiz, Mika'il mala'iki Mika'il shine zai yi tsaron shi, wa aminu alai kuma shine an ka ba wa aminci a tsaron shi. Wa yakunu alwazn ba'da hisabi, kuma bayan an yi hisabi an ba kowa littafin, sannan za a yi wannan ma'auni aunawa. Wa man la yuhasabu la yuzan lahu, wanda ba a mai hisabi ya huta da ai mai aure. Akwai waɗanda ake sawa aljanna gabanin hisabi, akwai waɗanda yake a sa su da sun gabanin hisabi, su sun huta. Allah tsare mu. Waɗanda yake ba su yin abin da annabi yake, ko kuma suna yin ibada yadda sun kaga an ce ko ma'auni ba haka musu sai wuta. Amin. Ba da bayani alal millati islamiyya, ba an yi bayani akan addini na musulunci, al-aqida ida da kuma da aqidar musulunci. Shari'a fi qisas al-anbiya, yake daga kawo kisan annabawa alaihi wassalam, wa hiya ashar qisas, ya kawo kissa annabi 10 li tasliyati rasul sallallahu alaihi wasallam, don abin asane da annabi cewa shi ma yana min qawmi, ga abin da yake samu daga mutanensa. Don haka ake ce masu rasul annabawa, domin wajen annabi 10 banda annabi kenan ya ce annabi annabi. Wa taqawiyat qalbihi ala ada'i risala, kuma a ƙarfafa zuciyarsa ga ibada manzanci, shi da manzanci. Wa sabri ala kulli aridin, kuma shi ɗauki hankuli ga duk abin da ya gitta masa. Wa bayan anna min al-anbiya kullaha ala asasin wahidin, kuma abin da aka nan zai ƙara bayani cewa wato aqidar annabawa ko addinin annabawa ko imanin annabawa duka bisa ga asali guda ne. Wa zalika mawdu'u sura, wannan shine abin da sura ke karantarwa, cewa wato aqidar annabawa duka iri guda ne, wato inda sun ka saba kawai ga hukunce hukunce na shari'a. Wa qala ta'ala, Allah yake wa laqad atayna Musa.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
To ma da musulunta, kana son musulunci, kana ji Hausa ba ma da dan mutum ya musulunta sai ya bar rayuwar ta al'ada ko ni ba shi sai kamar yadda Allah ya ce. Wannan shine ma'anar kalmar shahada da ake da ba abin bautawa sai Allah, bautan nan ba yadda mutum yake so ba, sai yadda Allah yake so. Don haka ya aiko ɗaya daga cikin mutane don su shiryar da mu yadda ake yi. Wannan mutum ke shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba shi ɗaya ne manzon Allah ba, akwai manzannin Allah da yawa, akwai Jesus, akwai Musa, akwai Abraham da yawa dai, wani bayan wani. Sai dai kuma dokar take kullum in wani ya zo ya faɗa, sannan wani ya taho baya gare shi, sai a komo ga wannan magana. Ka gane? To bari la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ba zan musulmi, saboda ka abin da ya shafi musulmi ya shafi ka, haka nan kuma abin da ya shafi ka ya shafi sauran musulmi. A Abin nan sai ka kai wanka. Menene sunanka? Muhammadu Bashir. Da kamin ka Muhammadu Bashir wani a sunanka? Richard. Sannan bayan kana yanzu ka zama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ka kai wanka kuma ka ɗauki abin ka kame baki kada ka ci har rana ta faɗi. Amma gobe kuma ka tashi da azumi. Muhammad Bashir. Kai fara ka ga abin da Allah ba ka ko kai ma ya tabe ka kalmar shahada, ka yarda ba abin bautawa sai Allah, bautar na biyu gida eh Hausa, ka yarda ba abin bautawa sai Allah. Bautan nan ba yadda kake so ba, sai yadda Allah yake so. Don haka ya aiko manzo su bayyana mana yadda ake bauta masa. That is the meaning of La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. There is no deity worthy of worship except Allah. And Muhammad is the messenger of Allah. He brought rules and regulations from Allah, how to worship. You understand? Jesus was not a son of Allah, but he was created by Allah. Like Adam, there is no father and there is no mother. You understand? Well, what is your name? Say La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. What is your first name before you enter Islam? Eh? Zainab. And now Idris. Alhamdulillah, your name is Idris. You go and read it, it will help you. To ina ne? To ga wani karata na Musa wa Haruna al-Furqan, mun ka fara da Musa. Mun ba Musa da shi da Haruna, mun ba su Furqan, wato littafi wanda yake yana rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Ai an Taurat, wato mun ba shi Taurat al-fariqa bain al-haqq wal batil, wanda ke bambantawa tsakanin gaskiya da ƙarya, wal halal wal haram, kuma tana bambantawa tsakanin halal da haram. Wadiya an biha, kuma mai haske ne, akwai abin wajiya haske biha ga waɗannan hukunce hukunce, wa zikiran kuma ta zan wa'azi sai ga kan biha, wato wa'azi ga waɗannan abubuwa lil muttaqina, ma ga masu tsoron Allah. Alladhina yakhshawna rabbahum, wato su abin nan wa'azi ga masu tsoron Allah su ne muttaqina, alladhina yakhshawna rabbahum, wanda ke sa tsoron ubangijin su bil gaibi ga abin da aka yi, wato abin da mutane ba su iya gani shine tashin kiyama da sauran abubuwan da an ka faɗa duka, kamar yadda an ka faɗa sun yarda. Wa hum min as-sa'ati mushfiqun, kuma masu tsoro ne da sa'a tashin kiyama kada iske su ba su tattali ba. To su ne wato wannan Taurat ta yi musu amfani. To ci gaba.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Wa hadha alquran, shi wannan qur'ani zikr mubarakun, zikri ne kamar taura, amma akwai ƙari, mubarak wanda yake akwai albarka, kasirul khair, mai yawan alheri, domin abin da albarka amfanin mutane. Yastamilu ala akthar min ma ishtamala alaihi tawrat, ya kunsa fiye da abin da Taurat ta kunsa min albiya ina haske wa zikr da zikri muttaqin ga tsoron Allah. Anzalna, mun saukar da shi kama unzila, kamar yadda aka saukar da Taurat. Afa antum lahu munkirun, shin ku masu mutu ne ga wannan qur'ani? Ma a taqaddumi ma yurshidukun, tare da gabatar abin da ke shiryar da ku zuwa ga gaskiyar na Taurat. Wal istifham fi litabih hada hiya al-qissatu al-ula, wannan shine kissa ta farko. An saukar da Taurat ga Musa da Harun, wanda yake ta yi kama da Qur'ani, ko da yake Qur'ani ya fi wanda ya yarda da Taurat shi ne ya yarda da Qur'ani. Ci gaba. Wala qara'ata ina mu.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
To an ka gabatar da Musa da Harun domin an ba su littafi wanda ya kama da Qur'ani. To sannan shi ga wani baban wala kada ta na Ibrahim rushdahu, mun ba Ibrahim shiriwar ko shiriwar Qur'ani, shiriwar da a cikin Qur'ani duka mun ba Ibrahim ita. Ai a kaina Ibrahim hidayatul Qur'ani min at-tauhid, min tauhid wa ithbat nubuwwah, da tabbatar da annabci, wa zikr da wa'azi, wal wa'di da an wal wa'id da an wa'adi da alheri da kacewa da sharri. Min qabl, gabanin zakuwar Musa, min qabl maji'i Musa wa Harun, domin waɗannan duka jikokin sa ne. Wa kunna bihi alimin, kuma mun zan masani game da Ibrahim bi annahu ahadun lidhalika, ya cancanta a gabatar da shi zan shugaba, a baki wannan aiki.
In qala li abihi.
إذ قال لأبيه
Kacewa da wa'ad alkawari da alheri wa'id kacewa da sharri.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
To ku saurara, wannan kisa ta Ibrahim tana da ban mamaki kuma tana da wa'azi gare mu. Iz qala li abihi, lokacin da Ibrahim ya ce ma babansa wa qaumihi da mutanansa, ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun, waɗanne abin nan irin gumaka ne waɗannan da kun ka zan kuna masu lazimta a kan su, ai ala ibadatiha muqimuna, kun zauna har abada nan kun ka bata lokacin ku. Mai waɗanne iri ne ni a sifar su? Qalu.
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
To maimakon su ce ga dalilin da ya samu ke bi, sai suka ce mun sami uwa ubanninmu suna masu bautawa gare su. Laha abidin, wato suna masu bauta gare su kawai, ba ma abin da an ce abidin laha suna bauta musu, suna bauta mu wani abu, a'a, su gare su ɗaya suke bauta. Ko kasa dai na je mu ma muke koyo da uwayen mu, su ɗaya muke bauta ma. Wato ko abin nan ba ma shirki suke ba, su sun yi tauhidin uluhiyya gare su. Qala lahu.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
To qala lahu, sai ya ce musu, ya ce ma ubansa da wasu mutanen zamanin sa, laqad kuntum antum wa abakum, lalle kun zan da ku da ubanninku fi da zalimu bin cikin bata bayyananna, in dai haka suke yi. Ne to sun ci gaba.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Qalu, suka ce masa, hadithu bil haqq, kun ka zo muna yin da gaskiya, maganar da kake faɗa gaskiya ce, fi kaulika haka, amma da Allah ko kana cikin masu wasa wasa ce kuke muna haka ce uwayen mu abin nan suna cikin bata bayyanan nan. Qala.
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Qala, sai Ibrahim ya ce bal a'a, ba wasa nake yi ba, rabbukum, wato ubangijin ku na gaskiya kan wanda ya cancanta da ibada, rabbu samawati wal ardi, shine ubangijin sammai da ƙasa, allazi fatarahunna, wanda ya halitta su ba da ya koya daga kowa ba, khalaqahunna ala ghairi misali, ya halitta su ba da ya yi koyi kowa ba, sabaka wanda ya gabata. Wa ana ala zalikum min shahidin, kuma ni ina cikin masu shaidu ga wannan abu allazi qultu, wanda ni faɗa, ina shaida ga abin da ni faɗa. Watan
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
To wannan magana ya faɗe ta ne, amma ba yana gaya musu su ji ba. Watan lahi, ina rantsuwa da Allah, la akidan na asnamukum, zan yi mugunyar dibara kenan, zan kakkarya kuma kanku ba da an tuwallu mudbirin, bayan kun ba da bai kuna kun tafi kuna masu ba da bai, in kun tafi to zuwa kan nan wallahi zan kakkarya su. Domin mugunyar dibara ku haɗe man na kun, wato zan abin kakkarya su. Waja'alahu.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
To sai ya zama ranar sallah sun ka tafi zuwa idi, idin su irin nasu, ko abin nan gyaran ruwa ko menene ko yanke yanke da abin nan. Waje alahum ba da zahabin, sai ya sanya gumakan nan bayan sun tafi ila mutane da suke taruwa shi yau idin da ranar idin, yan mai da gumakan nan jizazan guntu guntu, kusatan, wato guntu guntu bi fasu ya sa kakari ya kakkarya su, illa kabiran lahum, sai wani babba saboda su. Ai Allah alfafa fi wunki, wato ya bar wani babba saboda waɗancan mutane in sun so su gani, don lahum ba abin nan ko fahimta ko la lahum ilayhi yarji'un, ki da su ɗan za su komo zuwa gare shi ila kabiri musamman ya sami wannan a fa ya rawan su gama fa ala gairi ga abin da ya aikata ga wani don babban gumaka ya yi wannan don su mutanen su gani.
Kun gane ko? To ci gaba. Kalu.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Kalu suka ce ba da rujuin bayan komowar su wa ru'yati ma halla bi asnan, sun ga abin da ya samu guma kansu, to an yi musu guntu guntu, an fafafa su. Man ba da hada bi alaina, wanda wane ne aikata wannan abu ga guma kanmu, ga abubuwan bautawan mu? Innahu la min zalimin, lalle wanda yayi wannan kina cikin azzalumai, ya zalunci da wannan aiki ya cuce mu. Kun gane ko? To.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
To kun ga ɗabi'a sun ga sun san ba wannan katon gunki yayi ba, don haka ake ga ɗabi'a sun san ba shi ba ne, akwai wani mutum wanda yayi. Kalu sai suka ce, ai kala balun libana sajan sun ka dore shawara tsakanin sai wani ya ce hamina fata mun ji wani yaro ya yana ambaton su, wato yana aibanta su, yana cewa su da kyau. Yuqalu lahu Ibrahim, ana ce masa Ibrahim. Wa zalika anna Ibrahim kharaja man wa abin da dalili Ibrahim lokacin da suna yi abin da wurin idin su ya ji tare da su ila mutanen zuwa wurin haduwar su. Fala ma kana Ibrahim lokacin da ya kai akan hanya alƙanan sosai ya faɗi ta kasa wa qala inni sakinata, ni ban da lafiya, ai takiri ina kai kare, wato kan hada na ciyo. Fasara kuhu ma da sun ka bar shi sun ka wuce. Sun manada fi akhirin, sannan yayi kira daga na ƙarshen su. Wa qad baqiya du'afa'un nas, alhali akwai masu rauni waɗanda sun ka zauna daga baya. Sai su kana bi sigatil harfi, inda yayi magana yayi rantsuwa, wallahi la tudanna muku, wallahi zan yi mugun dabara ga kuma sun ku in kakkarya ku. Baka ji an zo, amma sai waɗannan na baya sun kaji wannan magana. Fada ma raja uwar hau ma hakan, lokacin da gaba ɗaya suka komo sun ga abin da ya auku, da zakaru ma kanu kasali ku ne, sai suka suna abin da suka jiya daga wannan Ibrahim. Fa akhbaru ulama, suka ba labari ga manyan su inda nazila lokacin da musibar ta auku. Domin abin da ya sa Ibrahim ya haka, in ba mu wanda ya karya mu kenan gargaɗi bai yi ba. Amma da yake ni zan yi labari ya kai gare su, za su tsoron ciya to yaya don kenan, sannan su ce son yi an aibin su har su tambaye su ba su amsa. Kalu.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Qala ru'asa'u li atba'ihim, su mabiya wato shugabanni sun kace mu mabiya, ba su bi ku zo da shi ala ayyun nasu daga idanun mutane, ku taho da shi ga bayyane kowa ya gani. La lahum yatalun, ko mutane za su ke akan fa annahu al-fa'il shi aikata wannan. Saboda haka duk hukuncin da aka yi masa na azaba ba mai zuwa an zalunce. To ci gaba.
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Kalu suka ce an ka fa'alta hada bi alihati, shin kai ka aikata wannan abu ga gumakan mu ya Ibrahim? Ga qira'ar wanda anta, ga qira'ar abin nan tafiya anta, ko kuma a ƙara da anta gwargwadon ƙarfi warsiya. Anta fa'alta hada bi alihati, kai ne ka aikata wannan ga gumakan mu ya Ibrahim? Qala.
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Qala sai ya ce saki da hannu bai magana shi aikin da ya na abin nan ba na rusa su, sai ya ce a'a, fa'alahu kabiruhum, wa ko abin nan babban su ya aikata hada wannan alaƙa yi kinayati littarihi, sai da yake babban su yayi, babban wani ne babban su wannan, wato kenan ba babban su ba wannan, wato yayi nuni da wannan da an karata ya magatari ya ya masa gatari. Wa dalilu alaihi qawlu, wa da dalilu magana shi, fasalu min kanu yaqulu, ku tambaye su in suna sun zo suna magana. Ai is'aluhum, ku tambaye su an fa'ili wane ne musu wannan aiki. Fa in nadaqu fa huwa alladhi fa'alahu, in ya kai magana sun ce wane ne, to kenan sai a kai ga wane nan. Wa in lam yantiqu, ba su magana ba, fa ajizun min, wanda bai iya magana, la ya qadiru ala shay'in, ba zai iya yin komai ba.
Wal ajizu an al wanda yake bai iya aikin komai, la yakunu ilahan, bai zan bai cancanta ake mai abin bauta ba, mustahiqan lil ibadati, bai cancanta da ibada ba. To, faraja'u.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
To, Ibrahim da yake abin nan bai ba shi ne ba, fa'alahu kabiru, wani babba abin nan yayi aikata, wato yana yi shi babban mutum ne ko? Eh, shi ma babban mutum ne. Fa'alahu kabiru, wani babban mutum shi yayi haka nan. Sai ga hada wannan gumki ba da dawo hankalin su ga ɗauke hankalin su ga wancan. Kun gane ko? Ba ha ba yayi aiki ba, kabirin yayi, amma wannan ba ga shi ba sai da wani abu. Ku tambaye su. Ko ka ce kenan babu ƙarya ciki. To, ci gaba. Faraja ila anfusihim, sai suka komo ga kawunan su, sun kaji ya ce ku tambaye su in suna magana. Sun kai abin hankalin su ya komo. Wato da tawakkul sun kai tunani. Wa qalu li anfusihim, sun ce ba kawunan su, innakum antum da lalle ku ne azalumai. Tun da ya zan wanda bai da hankali, bai da rai, bai iya magana, ya za a ce yayi wani abu? Wato har a bauta masa bi ibadatukum man la kun bauta ma abin da bai magana. Wallazi kafara laysa bizalim, saboda haka wanda ya karya su ba shi ne zalimi ba, ku ne da masu bauta ma abin da bai da kan gado, ku ne masu zalunci. To, sun ma nukisu.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Sun ma nukisu ala ru'usihim, sannan sun kan koma ga bayan abin nan, domin mutum ya san gaskiya ya yarda da ita da gangan, wato na kasara a su kenan, ya yi gaskiya da gangan. Ai in kalabu sun ka juya ilmu mujadala zuwa ga jayayya ba da taqamu bil murajat, bayan da sun nasu da koma magana su, sun gane su sun kai kuskure, sai suka bar wannan. Wata fa au da hum ila al-batil da sayrurat amsal shay'i musta'aliyan ala alamu. Saboda haka wato yan koma wanda sun kai zuwa ga ƙarya, ya sifanta shi da cewa kamar sun juyar da ƙasa ya koma sama. Kun gane ko? Saboda haka wato da kamar sun gane, yanzu kuma suka komo suka ganewa, kamar sun komo ƙasa ya kansu ya koma ƙasa, kama sun koma sama. Ai kallabahum Allahu ala rusulihim, Allah ya juyar da su ga akan kawunan su. Fa adu ila qul, suka koma zuwa kafir. Wa qalu wallahi laqad alimta ma haula yanzu ka sani ya Ibrahim, wallahi waɗannan ba su zan suna magana ba. Fa kaifa ta'muruna bi su'al, ya za ka ce mu tambaye su? Ka san ba su magana, za ka ce mu tambaye su? Sun ba Ibrahim wani hanya kuma ta magana. Kala.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Uffin lakum.
أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Kala, sai Ibrahim ya ce, afa ta'buduna min dunillahi ma la yamliku ma la yanfa'ukum shay'an, kuna bauta ma abin da ba Allah ba, abin da yake bai iya amfanin ku da komai, bai iya ba ku abinci ko wani sa, wala yadurukum shay'an, kun bai iya cutar ku da komai, idan lam ta'budu, ku bauta masa ba. Kuna yin haka nan, uffin lakum, tir da ku, ba ku da hankali. Wali ma ta'buduna min dunillahi, kuma tir da abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba. Afala ta'qilun, ba ku hankali. Anna hadhihi al-asnam, waɗannan gumaka, la tastahiqu al-ibada, ba su cancanta a bauta musu ba. Wa inna ma yastahiqu Allah ta'ala, wanda yake cancanta a bauta masa shine Allah kawai. Ba ku san haka nan ba? Tir da ku. Qalu.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Qalu, sai suka ce harriqu, kai ku ƙone. Kamar wani abin da malamin ɗarika ana hujja da shi, ya ga abin bai da mahita, sai ku tofa masa yau.
Shi malamin su ne.
Ali.
Qalu ariquhu, wato ku ƙone shi, wansuru alihatakum, ku taimaki gumakan ku. Bi tahriqihi, wato ku ƙone shi in ya kusa an ƙone shi an huta. In kuntum fa'ilin, in kun zan dai masu taimakon gumakan nan ku ƙone shi. Fa jama'u lahu al-hatab al-kathir, sun ka tara itacen wuta da yawa. Wa adaramu nar, sun ka hura wuta fi jami'i ga dukan itacen. Wa awsaqu Ibrahim, sun ka daure Ibrahim. Wa ja'aluhu fil minjaniq, sun ka sanya shi ga minjaniq irin wannan wanda ake harba abin nan da shi. Wa ramawhu bindo, wa ramawhu fin nar, sun ka jefa shi cikin wuta. Qala ta'ala, sai Allah ya ce, qulna ya nar.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Qulna, mun ka ce, ya nar kuni bardan, ya wuta ki zama mai sanyi, wa salama, kuma ki zama aminci ala Ibrahim, ba ma mai sanyi ba, ki zama aminci. Falam tahriq minhu ghayra wasaqi, ba ta ƙone komai ba sai yadda aka daure shi na ƙone. Wa zahabat hararatuha, zahin ta ya tafi, wa baqiyat ida'atuha, hasken ta ya zauna. Wa baqauko wa bi qawlihi salaman salima min al-maut bi bardiha, ya tsira, wato sanyin ma bai kashe shi ba, saboda haka ya zan lafiya lau. Wa aradu bihi kaidan.
وأرادوا
Ya fito lafiya lau. Ko da abin da ka daure shi ma ya ƙone, amma shi ba abin da ya taba shi. Ai akwai kunya ciki. Allah sauƙaƙe. Wa najjayna.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Wa najjaynahu wa Lutan, mun ka tsayar da shi, shi Ibrahim. Sannan da Lutu dan dan uwansa Harun. Wato dan dan uwan Haran dan uwan Ibrahim ne. Lutu kuma dan dan uwansa ne, wato kenan ɗa yake ga Ibrahim. Wato Lutu sai ya bi Ibrahim alaihi salam. Wa kana lahuma akhun thalith, suna da wani dan uwa na uku, ismuhu Naqura, min al-Iraq, wato daga Iraq ne, wato sun ka tashi daga Iraq, min baladi abin nan Kusa, ƙasar su Iraq, sannan garin su Kusa. Wa ma'ahu Lutun, tare da shi akwai Lutu wa Saratu bintu ammi Ibrahim, wanda yake ya aura matar shi diyar baffansa. Alladhi huwa Haran, wanda yake shine Haran al-Akbar. Akwai Haran al-Akbar, akwai Haran abin nan, uban Lut. Wa kana amanat bi Ibrahim, ita matar Ibrahim ta yi imani da Ibrahim. Sun ka tashi daga Sham, ko ko daga wannan gari Kusa, ila al-ardi, zuwa ga ƙasa allati barakna fiha, wadda muka sa albarka gare ta, lil alamin, ga talikai. Ai bi kasratil anhar, zuwa Sham ko kuma abin nan Falastin. Domin akwai yawan koguna gare ta wadanda da itatuwa da abubuwan ci. ثم نزل إبراهيم بفلسطين، إبراهيم ya sauka Falastin. Wa Lut bil Mu'tafikat, shi kuma Lut ya sauka wani wuri inda yake an rusa su, inda ake ce Mu'tafikat.
Akwai summa. Akwai summa.
Wa bainahuma yawmun, tafiya tsakanin su yini guda ne. Wato kamar mil dai 25 ne, na ga wuri, dan na yi tafiya. Ko Hamna, ban ji ba. Waɗanda an ka yarda da su duka a abin nan bakwai ne, amma da almajiran wurin da yake suna saba ma juna. Su kuma wato abin nan biyu ga kowane, saboda haka 14, qira'a 14 za a aminta. Amma nan ƙasar muna aiki da biyu kawai, wadda muka gada ita ce ta Warshi, bisa ga abin nan riwayar, daga riwayar Nafi'u.
To sannan da riwaya Hafs bisa ga riwayar Ibn Abi Najih. To eh? Qalu riwaya ba ta so gare mu ba. Ta abin nan in ta kaji ce, amma ba ta zo gare mu ba. Zo wannan su guda, amma wato riwaya ta wace ta zo gare mu. To ci gaba. To karanta. Sai gida tunda ba wani abu ne. To ci gaba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين.
Wa wahabna lahu, mun ba Ibrahim, wa kana sa'ala waladan, ya zan ya roki Allah ki ba shi da wanda zai ɗebe masa kewa, sai mun ka ba shi kama zikir kamar yadda an ambata shi safati. An mun ka ba shi da Ishaq, sannan da jika Yaqub duk gaba gare shi. Na shi da kan kaji ai ziyada alal mas'ud, domin ya roki da ka ba shi ya biyu. Aw huwa waladul walad, ko kuma nafila shine dan jika, shine abin nan nafila. Wa kullan ja'alna salihin, duka da ɗansa da jika mu duka mutum mun ka sanya cikin mutanen kirki. Ba abin da yake jawo kamar mutum ya samu ɗaya su zama mutanen ƙwarai. To wato kenan wannan musanya daga mutanen sa da ya rasa waɗanda ya tashi cikin su. To waja'alnahu
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Waja'alnahum a'immatan, mun ka sanya Ibrahim da shi da ƴaƴansa biyu sun ka zan shugabanni. Yahduna an-nasa bi amrina, suna shiryar da mutane, suna wa'azi don shiryar da mutane da umarnin mu ila dini na zuwa ga addini. Wa auhayna ilayhim fil khairat, mun kai musu wahayin aiki ayyukan alheri. Wa iqama salati, wa iqama salati, ai da sallah, wa ita zakati, da ba da zakka. Ai an tuf'ala, mun kai musu wahayi ga ayi waɗannan, ayi sallah, an tsai da ayi da zakka. Wa tuqamu, ai da sallah, wa tuta, sana kawo zakka minhum daga cikin su, wa man tabi'a ko wa min atba'in su su bayar, kuma mabiyan su bayar. Kun gane? Wa kanu lana abidin, kuma sun zama masu bautawa gare mu mu dai. Da an ce abidi da lana, masu bauta gona ba mu dai ba, amma da an ce lana abidin, wato kenan an ce ban ce mu dai suke bauta ma, ba su abu da kowa. Da qadimul jar wal majrur lil hasr, ai lana la gairina, mu dai suke bauta ma, ba su bauta ma kowa daga cikin gumaka. Wa Ibrahimu akhrajahu qaumuhu minhu, wa shi Ibrahim mutanen sun da shi daga cikin su. Fa badala Allahu ana, sai Allah ya ba shi iyali wa zuriyatan da zuriya tayyiba wanda yake mai kyau. Fa auhashuhu wa ana Allah, su mutanen sun kafa cikin cewa Allah ya sanya shi cikin natsuwa. Wa kana tabi'an, da yana ji don ya baro ubansa da wane ne kan. Fa asbaha madmu'an, ya waye gari shi yake ji muku da bi yake koyi. Alhamdulillah. To ci gaba.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
To mun yi kisa biyu ko, wato Musa da Harun, sannan Ibrahim da Lut da Musa da wannan Ishaq da Yaqub, mun samu annaba biyar. Wa Lut, sannan ga wata kisa ta biyar. To Lut ya ci an hidda shi daban. Aka yi na hukumar wa ilma, mun ba shi hukunci, wato abin nan faslan bainar usul, ya san yadda yake hukunci tsakanin mutane, ko mun ba shi ilimi, wato fahimta. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu khaba'ith, mun ka kadda shi daga algari ko dan kauye wanda yake yana suna aikin abubuwan da ba su da kyawu, wato suna liwaɗi, maza na jin maza, wa rami bil bundiki, kuma suna harbi da abin nan bindiga, aw la'i bil suna wasa da abin nan tsuntsaye.
Wata ra'ayin majlis in sun tafi wasa abin da suke wasa da shi mutum ke dora tusa, wato kamar abin da masu wasa suna zawo yan kama. Wa gairi zalika min al-amal khula'a, wato ayyuka dai na rashin abin nan mutunci. Innahum kanu qauma sawin, su sun zan mutanen cuta, fasikin wadanda fasikai. Kun gane ko? Allah tsare. To masu kaji abin nan. To fara kallahu.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
To fa aka kada fi rahmatina, mun ka shigar da shi cikin rahaman mu. Da an anjaynahu min qawmi, mun shigar da shi daga mutanensa. Innahu min as-salihin, lalle Ibrahim yana cikin salih, ko Lutu yana cikin salihai, domin duk mutanen su guda da Ibrahim. Ai yana cikin bayan Allah alladhina yad'una an-nas, wanda yake suna kiran mutane ila millati tauhid, zuwa ga aqida da tauhidi. Wal ittizani fil umuri, da aunuwa cikin al'amura na Allah ala muqtada hukumin lafiya, kamar yadda Allah ya hukunta, ba ya tsara bai da jewa. To wal qisatu rabi'a shi qawluhu ta'ala, kisa ta huɗu.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
To wa wadhkur nuhan, kuma ka ambaci Nuh shi ma ursila, an aiko shi, wa huwa ibnu 40 sana, an aiko shi yana da shekara 40 kafin ya fara abin. Wa makasa fi qawmi alfa sanatin, ya zauna cikin mutanen sa shekara 1000 illa 50 ama, sai dai babu 50, wato kenan 950 yana wa'azi. Wa ada ba da tufan 60 sana, bayan kuma an halaka mutanen sa shekara. To menene? Sai kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ma'anar shi ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Bautan nan ba yadda mutum yake so ba mai bautawa, sai dai yadda wanda ake bauta ma yake so. Don haka ya aiko manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna mun yadda yake bauta ma Allah. Ta faɗa to ta zan musulma. Abin da ya shafi musulmi ya shafe ta, abin da ya shafe ta ya shafe su. Abin nan, menene sunanta? Hadiza. Eh, Jaliza. To yanzu na son wani suna. To Khadija, ta ɗauki sunanta Khadija. Da sai muka yi wanka, ko tana da miji? To Allah ya bata wani. Shi kenan, ki take wanka, ki fara azumi gobe, amma yanzu kar ki ci abinci sai rana ta faɗi. Eh, ina? Eh, 74. Eh, gani. Ina ne wani jena? An gyara, an gyara. To abin nan wal qissatu rabi'a hiya qawluhu ta'ala wa nuhan, kuma ka ambaci Nuh wa rasula, an aiko shi, wa huwa ibnu 40 sana, yana da shekara 40. Wa ma kasa fi qawmi an sanatu illa 50 aman, ya zauna cikin mutanen sa yana musu gargaɗi shekara 1000 ko 950. Wa ada ba da tufa da 60 sana, ya rayu cikin abin bayan an halaka mutanensa da ruwa shekara 60. Wata kuna muddatu umrihi, saboda haka rayuwar da ya cikin duniya alfan wa 50 sana, shekara 1050. Min at-takbir, daga wani littafi da ke cikin takbir an ka ciro wannan. Ibtila'uhu bi takbiri, wato mujarraba wanda an kai masa. Ku diba mutum ya zauna shekara 1000 da wani abu. Wa bayan 50 baya abin nan yana nan yana wa'azi ba, amma duk ana tsare ta shi wa dole umar tsawon rai ibada ga ibada. Irna da lokacin da ya kira, ka ambaci Nuhu lokacin da ya kira yi ubangijinsa, ya yi addu'a akan mutanen su da kauli da zancensa. Min qabl ko ya raddi da yake min qabl, wato gabanin Ibrahim.
Dan shi gabanin Ibrahim yake min qabl Ibrahim wa Lut, yana gabanin Ibrahim kina gabanin Lut, don duk kakan su ne. Wasta jamna lahu, muka karɓa masa addu'ar da yayi, wa nasarnahu, muka taimake shi. Fanajjayna, muka tsar da shi, wa ahlahu, da mutanensa, allazina fi safinati, wanda cikin jirgin sa, min al-kharj, mun ka karfa su daga bakin ciki al'azim mai girma. Wa huwa takdiru qawmi, shine bakin ciki nan shine kawar karyata wanda mutanen suke yi masa lahu gare shi. Wasu muraruhum ala da doge wasu ga kafirci wa uburi ko an kan fadda. Kun gane? To ci gaba. Wa nasarnahu.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Wa nasarnahu, mun ka taimake shi na Nuh, min alqawmi alladhina kazzabu bi ayatina, mun ka taimake shi daga mutanen nan da suka karyata ayoyin mu. Addala ila risalati, wanda ayoyin na masu nuni ga manzancin sa. Har je su dole mun ka tsare shi, wato ba kai gare shi ba su inda wata cuta. Innahum kanu qawma sawin, su sun ga mutanen cuta suna niyyar kashe su. Fa gar kana mu ajma'in, mun ka rutsar da su dukan su. Fa ma na jaba wanda ya tsire daga cikin su illa ashabu sayyidina, sai wanda suka shiga cikin jirgi kawai. Wa jumlatuhum, yawan su sittatu rijalin, waɗanda da tsira maza shidda wanda samu da matan su. Ba da kenan mutum 12 duka. Wakila jami'u man kana fi safina, wa sun kace dukan waɗannan cikin jirgi 80, mutum 80 ne. Ne su rijalu rajul maza wani su nisa'u rabi mata. Laqad anuhu, amma duk ba wanda ya haihu cikin su sai dai ƴaƴan Nuhu su sun karani. Laqad anuhu ala qawmi, Nuhu yayi addu'a akan mutanensa da bil halaki, da halaka. Fa amma nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi annabi Muhammad fada'a li qaumihi bil hidayati, ya ce Allah ka shiryar da mutane na, bai ci a halaka su ba. Li qawli Allahumma li qaumi fa innahum la ya'lamun, ya ce Allah ka shiryar da mutane na, ba sani annabi ne ba, don haka suke kiyayya da ni, don haka suke ƙoƙarin su kashe ni. To wal qisatu la khaliqa qawlu.
Amma shi ma Nuhu sai da aka masa wahayi cewa
Eh, ba za su yi ba.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
To wa Dawud, kuma ka ambaci Dawud kisa ta biyar. Wato Dawud da Sulaiman. Dawud shine uban Sulaiman. A aikata tuhuma wa kilahuma, kisa su da kuma jaraba da an kai musu bin ni'mati wal mulki, ni'mar da an ka ba su da mulki su abin nan shi har kina. Wa yubadal minhuma idza kuma fil harth, lokacin da suke yin hukunci ga gonan wani manomi, abin nan wasu masu dabbobi sun kasa suka canye. Huwa zar'un aw karam, ko shuka ko kuma inabi. Irin na wata fi ganin mun lokacin da tumakin wasu mutane, tumakin mutane suka yi kiwo da dare ciki. Ai garamu bali qawmi Dawud, wato mun wasu daga cikin mutanen Dawud sun kai kiwo ciki, ai ummatu na al'ummar sa. Qala Ibn Abbas wa Qatada wa zalika anna rajulayn dakhala ala Dawud, wasu mutane biyu sun kai ga Dawud alaihi salam. Ahaduhuma sahibu harth, mai guda shine mai noma, wal akhar sahibu ganin, guda shi kuma yana da tumaki ko awaki. Wa qala sahibul harth, mai noma ya ce inna hadha in fatalat ganamuhu layla, wannan tumakin sa wato sun kunce da dare, fa waqa fi hadisi sun ka cikin gona na, fa amsa da sun ka fara shuka, falan tauka ne sai mutum ke ne sai ba bar komai ba ciki. Fa atahu Dawud riqaban ganam, sai Dawud ya ce to abin da shari'a tumakin nan da na tafi na yi kiwon gonan ka duka an baka. Fil hadd, matsayin gona abin nan haɗin da sun kai. Fa kharaja, suka fita. Fa marra ala Sulaiman, suka shuda Sulaiman wa Ibnu ida hadal suna yana ɗan shekara 11. Fa qala kayfa qala bainakuma, ya baba yayi muku hukunci? Fa akhbara, sun ka ba shi labari ga da ya amsa tumaki ya ba mai gona. Fa qala Sulaiman law wallitu amrakuma la qalaytu bi ghairi hadha, da ni an ka ce in yi muku shari'a to da na yi shari'a ba irin wannan ba. Waru ya annahu qala ghayra hadha, ko ai ya wani wannan ghayra hadha arba, ko kuma ai wani ce a'a ya ce kai ba shari'an nan da aka yi muku da an yi wanda ba ita ba da ta yi laushi.
Bil fariqain ko arfaqu bil fariqain ta yi dacewa ga waɗannan jama'a biyu. Fa aka bara da zalika Dawud fa da'ahu, sai ya tafi ya iska babansa ya ce baba da kai shari'a haka da ya fi. Fa da'ahu fa qala wa ya ce dai ya ce kai mata ƙarya ba kai hukunci. Wayurwa an ruwaito annahu qala lahu bi haqqin nubuwa da haqqin annabi wal ubuwati da haqqin uba illa ma akhbartani bil ladhi huwa arfaq. Wa shi uba ya ce masa ina gama ka da haƙƙin annabci kuma ina gama ka da haƙƙin cewa ni ubanka ne, ka faɗa ni abin da ya zama sauƙi ga waɗannan jama'a. Wannan ya nuna kenan Suleiman ya ma annabi tun yana yaro. Qala irfa'il ganama ila sahibi zari, sai shi Suleiman ya ce ma babansa ka ba da tumaki ga mai gona yanda zuru bi dari shi amfani da nonon su wa nasliha wato da ƴaƴan wasu biya da tashin wa yabzuru sahibul ganami li sahibil azimi mai tumaki yayi shuka wato abin nan ga gonan mai noma misal haka kamar haɗinsa. Bai da fara harsu kaya adi in ya zan hatsi sun kai kamar yadda suke da fa ila ahli sai ya mika gona zuwa gare shi. Wa haka sahibul ganami ganamu mai tumaki ya ɗauki tumakinsa. Fa qala Dawud al-qada'u ma hukunci kamar yadda kai ya yi. Kun gane ko? Qala Allah, sai Allah yake wa kunna li hukmihim shahidin, mun zama su shaida ga hukuncin. Wannan ya nuna kowane ba da ka yayi ba, Allah ya umarce shi. Kun gane? Fihi istimalu damirin jam'i lil ithnain, an ce hukumihim ba ce hukumihim ba. Qala Dawud sahibul sai Dawud yake mai noma riqabul garam, wato ka ɗauki dan abin nan dabbobi. Wa qala Sulaiman, Sulaiman yake yantahi bi darriha wa nasliha, amma ba an ba shi duka ba, yi amfani da nono da 'ya'ya wa dubiya da gashin su ila an yaquda al har gona ya komo kama kana kamar yadda yake bi islahi fa ila jara wa mai kuma yarzuha ilai. Kun gane ko? Wato kun ga wannan shine shari'a wanda an ka ba su, amma shari'a musulunci ta ji wannan.
Yayi.
Eh?
Musulunci ina a musulunci na ga wannan
Sai a yi kimar da bannar da an kai a biya, yana yiwa dabbobi sun yi yawan.
Ko dai wannan a shari'a ne ko za su wa musulunci.
Eh, a amma ta musulunci ta saba mata, ko da yake da musulunci ne, amma annaba na sabawa ga shari'a, ba su sabawa ga aqida. Ka gane?
Daga ta wala akwai abin da ban gane ba.
Eh.
Ta ce kowanne ɗaya daga cikin tsakanin Annabi Dawud da Annabi Sulaimana kowanne ya yi da wahayi ne.
Eh.
Hukunci.
Eh.
To ina ganin inda da wahayi ne wannan kuma zai warware.
In da yawan abin nan Allah ya ce wannan shi ne, sannan kuma ya ba wannan dan ya nuna ana abin. Ko ba abin?
Hikima ce ba nan ba.
Eh? Ka gane? Wato an yi nafsi kenan, an ba wannan hukunci a wata shi hannun wani. An yi abin kenan. To. Ana abin. Eh. Eh. Wato abin na musulunci ma ya yi sauƙi, domin ɗan alkali ya gani ya kuskure yana iya walwala shari'a ciki. Ko da ka yi daidai da wani kauli, amma in ya zan za a yi abin zuwa ga wani mutum daban, wani alkali daban, in ya zan shari'ar da ya dogara da wani kauli ko mi raunin su bai iya walwalewa. Sai dai waɗanda aka ambata cikin littafa akwai hukunce hukunce waɗanda yake ko da yake akwai khilafa ba a walwale, amma dai kamar irin wannan ba a walwalewa. Kun gane?
Sai wani alƙalin da yake da za a
A shi alƙali ana iya abin gare shi ya walwale da kansa, ko da ya yi daidai da wata magana yana iya walwalewa. Amma da an yi abin zuwa ga wani mutum, wani alƙali daban, to in ya zan shari'ar da wannan alƙali na farko ya ta dace da wani kauli, to bai da walwalewa. Amma in ta saba gaba ɗaya yana walwalewa. Akwai kuma wasu matsaloli waɗanda yake malamai sun ambata ko ta saba ko ta yi daidai da wannan kauli ana walwalewa. Ka gane? To. Eh?
Kila ba su gane ba saboda jahil ma ne ke karatu.
Eh, wato
Ba kamar na tura ba ne.
Ba kamar na tura ba ne.
Na tura aka duba wata shari'a wanda aka yi shekara mai kan da
Eh, to ba ta kai bace wannan. Eh, to wannan ba ta kai bace. Don haka alƙali yana iya walwalewa. Ka gane? To madalla. To ci gaba.
Fa wahamna Sulaiman.
ففهمناها سليمان.
Da kafin da ilmi.
وكلنا آتينا حكما وعلما. وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Wa wahabna Sulaiman, mun ka fahimtar da Sulaiman wannan mas'ala. Wa hukuma da hukuncin da ijtihadi da ijtihadi wa raja Dawud ila Sulaiman. Wajila wa kullum minkum, ko wani daga cikin su alaina hukum, mun ba shi hukunci, mun ba shi annabi wa ilmin, mun ba shi ilmi bi umuri din da al'amuran addini. Haka ne kuma ko wani mun ba shi.